Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na shida.
Safiya na fita, Ummi ta ci gaba da aikinta da sauri da sauri. Ta yi ta gama ta je ta samu ta shayar da Ismat. Fuska a ɗaure Momi Jamila ta kalli Dadi Sagir da ke zaune kamar wawa a kusa da ita ta ce, "Ka shiga can ka zauna, ga kaji nan ka yi ta kallon su suna ɗebe maka kewa. Kuma ko da wasa ban yarda ka fito daga wajen nan ba. In ka gaji ga ɗaki can ka kwanta ka huta har sai na dawo." Da to ya amsa ya ƙara sadda kansa ƙasa. Tana ajiye shi ta juya bayan ta garkame babbar ƙofar gidan gonar da ƙaton kwaɗo ta ja motar ta yi gaba. Anna. Ka riƙe gaskiya da amana, ka ji tsoron Allah, sannan ka mayar da hankali ka yi abin da ya kai ka, banda wasa da sallah, duk da na san baka da wasa an Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi. Imtiyaz. Anna na sharar ƙwalla ta raka Imtiyaz har cikin mota, sai da ta ga fitar shi tukun ta juya ciki cike da kewar shi tun ba a je ko ina ba. Suna fita Imtiyaz ya ce, "Biya da ni ta can gidan Baffa kafin mu wuce, zan karɓi saƙo wajen Mamma." Da an gama yallaɓai, direban ya amsa. Unguwa ce ta manya, gidaje ne reras, wannan na wane wannan, haka suka yi ta ratsa rukunin manyan gidajen nan. Idon Imtiyaz na waje yana kallon hanya, baƙar mota da ta gifta su ya bi da kallo. Kafe namba jikin yayi da idanu yana tunuwa inda ya san motar. Ganin zai ba kanshi wahala ya basar ya ci gaba da kallon hanya, amma bini bini motar na faɗo mishi a rai. Suna isa gidan Mamma har direban zai shiga ciki ya ce, "Sako kawai zan amsa, ba sai ka shiga ba." A nan waje yayi fakin, Imtiyaz ya ƙarasa shiga ciki. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito ɗauke da 'yar ƙaramar jaka, sai ƙanwar shi Aisha da ba za ta wuce shekaru 4 ba biye da shi tana ta zuba mishi uban surutu. Gab da zai kai gate ya ce, "Koma, kar ki fito waje." Tsayawa ta yi tana ɗaga mishi hannu har ya fice daga gidan. Direct airport suka nufa. Tuni dama park sun fara boarding, shi ma layi ya bi ya karɓi boarding pass, sannan ya yi checking kayan shi ya wuce can cikin VIP lounge ya zauna zaman jiran a kira su. Ko zaman awa bai yi ba aka fara kiran matafiya zuwa ƙasar Egypt. Jakar hannun shi da ya karɓa wajen Mamma ce kawai a hannun shi. Ba wani ɓata lokaci suka sauka, motocin da ke kai mutane gaban inda jirgi yayi fakin suka shiga. Nan da nan aka dangane da su. Seat number shi ya duba, kai tsaye ya wuce seat ɗin shi ya ja ya zauna. Basu wani daɗe ba jirgin su ya lula sararin samaniya. Safiya. Direba na sauke ta a harabar school ɗinsu, ta samu wani waje ta laɓe. Tana ganin fitar shi ita ma ta saka ƙafa ta fita ta saɓi hanya. Safiya bata tsaya ko ina ba sai store ɗin da Momi Jamila ke kai ta siyayya duk ƙarshen wata. A nan ta tsaya ta kwashi sabulai, soson wanka, panties da kuma 'yan madaidaitan riguna wanda a hasashenta za su iya yi ma Imtiyaz. Tsaf ta gama siyayyarta ta biya aka saka mata a leda. Ganin za a ga kayan yasa ta samu wani lungu dab da za ta shiga makarantar su ta buɗe zip ɗin jakar. Tas ta kwashe littattafai da textbook ɗinta ta ajiye a wajen, sannan ta kwashi ledar kayan ta saka a cikin school bag ɗin ta rataya a barta ta yi gaba ta bar su a nan. Kafin ma a tashi an zo ɗaukar ta. Sanda suka ƙarasa gida tsit ba kuwa, da sauri ta haura sama ta sauya kayan makarantar ta. Saukowa ta ta nufi kicin inda masu aikin gidan da duk wata Momi Jamila ke sauya su. Wannan karan maza ne su uku, dukkan su yare. Fuska a ɗaure Safiya ta tambaye su, "Me kuka dafa?" Ɗaya daga cikin su ne ya bubbuɗe kulolin yana mata bayani. Ba ko shakka ta ce, "Ka haɗa min white rice da stew, sai kaji da yawa a basket, yanzu zan zo na karɓa." Da sauri ta koma sama, kayanta ta buɗe ta zaɓi dogayen riguna guda biyu ta tusa su a cikin wancan kayan, sannan ta rataye jakarta ta sake saukowa. Tana komawa ta iske sun haɗa mata abin da ta ce. Ɗauka ta ta wuce ko kallon su bata yi ba. Su ma ba su da hurumin magana saboda gargaɗin su da Momi Jamila take yi a kanta. Kuma ba su da hurumin da za su leƙa ko nan da can. Daga kicin sai wajen da shi ne a matsayin ɗakin su suke da damar shiga. Duk girman gidan nan ba motsin kowa sai haushin karnukan da har yau ban taɓa ganin su a kwance ba, kullum suna a ɗaure. Tafiya ce ba kaɗan ba daga main cikin gidan zuwa inda ɗakin su Ummu yake. Safiya bata saba da wahala ba, duk ta bi ta gaji, ga nauyin kaya ga nauyin kular abincin da ta ɗauka. Da ƙyar ta ƙarasa da ƙafa ta buga ɗakin da ƙarfi tana kiran sunan da Momi Jamila ke kiran Ummu da shi. Duk da gaban Ummu da ke faɗuwa jin muryarta, hakan nan ta miƙe ta buɗe mata ɗakin ta shigo. Sororo Ummu ke kallon hannun Safiya bata ce komai ba sai ma matsawa gefe da ta yi tana janyo Mardiya jikinta. Fuska ba yabo ba fallasa Safiya ta ce, "Ina 'yar ƙaramar?" Kan Umma a ƙasa ta ce, "Tana bacci ne." Waige-waigen ɗakin Safiya ta fara bata hango inda Ismat ke bacci ba. Jiki a sanye Ummu ta buɗe cikin wardrobe ta janye buhun, sannan ta saka hannu ta ciro Ismat da ƙyar don wurin ya yi mata kaɗan sosai. Baki sake Safiya ke kallon Ummu da kuma inda ta zaro Ismat.
Ita ma jiki a sanye ta ƙaraso ta leƙa wajen, sannan ta maido da kanta ga Ummu da ke rungume da Ismat. Murya na rawa ta ce, "A nan kike ɓoye ta wai?" Gyaɗa kai Ummu ta yi, hawaye na taruwa a fuskarta. A karo na farko da ta ga hawaye ya ciko idon Safiya da sam ba ta da tausayi ko ɗigon imani a zuciyarta. Basarwa Safiya ta yi, sauke jakar bayanta ta yi bayan ta aje kular hannunta. Murya a sanye ta ce, "Ku zo ku ci abincin nan da sauri kafin Momi ta dawo." Da mamaki Ummu ta sake kallon Safiya da ke tsaye ƙiƙam. Ta ƙi yarda ta zauna saboda ƙyanƙyamin ɗakin da take. Sai da ta sake maimaitawa tukun Ummu ta janyo kular ta buɗe. Tsirawa abincin idanu ta yi tana tuna rabon da ta saka ƙwayar shinkafa a idonta ta manta, ballantana har ta ci. Kuka ne sosai ya ciyo Ummu, kukan da take ya ƙara karya zuciyar Safiya da ke tsaye tana kallon su. Murya a sanye Safiya ta sake cewa, "Ku fara ci mana." Kallon Mardiya Ummu ta yi ta ce, "Matso mu ci." Karkaɗa kai Mardiya ta yi ta ce, "Ban iya ci ba Ummu, tsoron wannan abin nake." Ta nuna kajin da ke sama. Zaro ido Safiya ta yi ta ce, "Kut, kazar kike tsoro?" A hankali Ummu ta ce, "Bata taɓa ganin su ba ne shi yasa." Da ƙyar Mardiya ta yi loma biyu na abincin nan, ko da wasa bata taɓa kazar ba. Abun gwanin ban tausayi. Ummu kanta bata ci da yawa ba saboda yadda cikinta ke a murɗe kuma an daɗe ba a haɗu ba. Shiru Safiya ta tana kallon su da zallar mamaki a ranta. Ganin ta daɗe a ɗakin yasa ta buɗe jakarta ta ciro kayan da ta siyo ɗazu ta zuba su a gaban Ummu. Murya ba yabo ba fallasa ta ce, "Ki rinƙa yi mata wanka, ki saka mata kaya, ki daina barinta ba kaya, amma fa ku ɓoye, kar ku bari Momi ta gani." Kallon kayan kawai Ummu take, ta ma kasa cewa komi banda hawaye da ke ta ɗiga daga idanunta. Suna nan a haka Ismat ta farka. Sosai Safiya ta kafe ta da idanu, ba ma kamar gashin kanta da ke cike akan nata kamar ba yarinya 'yar wata 5 ba. Yatsu biyu ta sa ta kama gashin da su. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Kar ki bari Momi ta ga gashin nan, wallahi hada shi za ta rinƙa haɗa ma Daɗi ya rinƙa turare." Ummu dai bata gane me Safiya ke nufi ba, tunaninta yadda za ta fara aiki da wannan kayan take, dan tabbas Jamila ba yarinya ba ce, tsaf za ta lura da canjin abubuwa a tattare da su. Shiru ɗakin yayi can Safiya ta sake cewa, "Kin san bangon ɗakin nan shine bangon waje na can gefen?" Kan Umma a ƙasa ta ce, "Ban sani ba, dan ban san a inda nake ba ma gaba ɗaya." Rike baki Safiya ta yi ta ce, "Wajen ya yi ma wannan yarinyar kaɗan, ki ƙara fasa wajen sai ta samu space sosai, amma matsala ɗaya shine in kika fasa da yawa to za ku gan ku a can waje kuma wani zai iya gani ya faɗa ma Momi." Cikin kuka Ummu ta ce, "Hakan nan zan haƙura, dole dama na san wata rana za ta iya ganin ta, wanda bana fatan ganin wannan ranar." Shiru Safiya ta yi ta hau nazarin magana cike da tabbaci ta ce, "Ki ci gaba da ƙwaƙula, ba zan bari ta san da hakan ba har san da za ku samu damar guduwa daga nan." Bata jira cewar su ba ta ɗauki jakarta ta fice ta bar musu kular a nan. Tana fita Ummu ta sungumi Ismat ta yi cikin toilet da ita. Sabon sabulu ta ɓare ta ɗauki soso ta wanke ta tas aka ta saba Mardiya ta sai da ta shirya Ismat cikin sabuwar riga da sabon pant wanda a yau ne karon farko da ta samu arzikin su tukun. Ta baɗe ta da baƙin gawayin nan sannan ta aje ta bayan ta saka ma ƙofar ki. Bata bari Mardiya ta saka rigar da Safiya ta kawo mata ba gudun tsautsayi, sai dai ta mayar da nata jikinta. Bayan ta sallame su ita ma ta shiga ta saba jikinta ya fi a da ta fito ji take wata iska na shiga jikinta mai daɗin gaske. Gaba ɗayansu ajiyar zuciya suke saukewa tsabar yadda jikinsu ya yi musu daɗi sosai. Kwalbar Momi Jamila ta yi duhu, abun har mamaki yake ba ma kowa. Hankali a tashe Momi Jamila ta ce, "Ki min iso ga mago, abun yana neman ya wuce gona da iri gaskiya." Fuska a ɗaure shugaba ta ce,
In abin bai yiwu ba, to tabbas in muna so mu gano dole sai Sagir ya yi tarayya da 'yar cikin shi Mardiya tukun hasken kwalbarki zai dawo.
Shiru falon ya ɗauka suna jiran su ji feedback daga wajen Momi Jamila. Ko a jikinta murmushin jin daɗi ne kwance a fuskarta ta ce, "Ta yaya hakan za ta kasance shugaba?" Fuska a ɗaure shugaba ta ce,
Abu ne mai sauƙi Jamila.
Wata kwalba ta miƙa mata mai ɗauke da wasu baƙaƙen ƙwayoyi kamar kashin awaki a ciki. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce,
Mago ya ce a baki, ki mishi kyakkyawar adana daga nan zuwa watanni, in har baki gano ko menene ba, to sai ki yi amfani da wannan abin da na baki.
Rai fes Momi Jamila ta yi godiya tana saka kwalbar a cikin jaka. Ɗaya bayan ɗaya shugaba ta gama jin matsalolinsu da kuma abin da suke da buƙata. Ledoji Ummu ta tsinto ta juye abincin da Safiya ta kawo musu. Sam dama Mardiya ta kasa ci, ita ɗin ma ba wani shiga yake ba. Shiru shiru Safiya bata dawo ta ɗauki kulolin nan ba. Gaba ɗaya zuciyar Ummu tsinkewa take, kwata kwata ta nemi nutsuwarta ta rasa tun daga garin Allah ya waye. Dabara ce ta faɗo mata, kwashe kulolin ta yi ta jere su reras a ƙarƙashin gado, ledar abincin ma ta tura ta. Da ƙyar ta samu ta rarrashi Ismat bayan ta yi musu haɗin kauri sun shanye.
Tukun ta ɗora mata da nono ta samu ta yi bacci, ta shimfiɗe ta kusa da Mardiya. Maganar Safiya ce ta faɗo wa Ummu a rai. Kin san bangon waje ne a nan kuwa? Buɗe wardrobe ɗin ta yi ta sauko da buhun nan. Sauran ruwan batir da ke ajiye ta ɗauka. Watsa ma bangon ta yi, sai da ta bar shi na 'yan mintuna tukun ta saka gudumar ta ci gaba da bugun wajen a hankali. Ruwan batir ɗin da ta saka shi ya kashe bangon wajen, shi ya sa yake mata sauƙin fasuwa. Sosai Ummu ta yi zufa wajen ƙara ƙwaƙular wajen. Sai da ta ci wajen sosai tukun ta saka kwali daga jikin bangon ta mayar ma da Ismat shimfiɗar ta. Tas kayan da Safiya ta kawo ɗazu Ummu ta kwashe ta zuba su a cikin wannan buhu da take tara ƙasar bangon da take fasawa. A hankali don kar Ismat ta farka ta ƙi kwanciya, Ummu ta ɗauke ta ta mayar da ita tukun ta mai da komi yadda yake. A gajiye Mami Jamila ta ƙarasa gidan gonarta inda take barin Dadi Sagir in za ta fita. Shi ma a gajiye a kuma galabaice na zaman kaɗaici ta ɗauko shi suka wuce gida. Ƙudure-ƙudure kala-kala a cikin zuciyarta. Sai da ta fara leƙa Safiya ta ga har ta kwanta tukun ta wuce ɗakinta. Tsayawa ta yi tana kallon Dadi Sagir da ya haye mata gado ya yi ɗare-ɗare. Fuska a ɗaure ta ce, "Sannu na goɗi. Dalla malam, sauka ka koma ɗakin da kake kwana." Jiki a mace Dadi Sagir ya sauko murya cikin ladabi ya ce, "Na ga anan kika ce na kwana jiya. Na sha yau ma anan zan kwana." Wani matsiyacin kallo ta wurga mishi, bai san sar da ya nemo kafa ya fice ba. Tsaki ta ja tana juyawa za ta shiga toilet. Murya a kausashe shugaba ta ce,
Ki bi shi, ki bi shi, ki kiyaye ɓacin ran shi, kar ya ja miki ruwa.
Da sauri Mami Jamila ta aje jakar hannunta ta fito ɗakin. Gab da zai shiga ɗakin ta cin mishi, kamo hannun shi ta yi ta ce, "Ba dai fishi kai ba ko?" Yaƙe yi mata yana tura ƙofar ɗakin ya shiga. Ƙara tambayar shi ta yi tana wani kashe murya da kwarkwasa. A hankali ya ce, "Ko ɗaya ban ji haushi ba." Sake cewa ta yi, "Bari na watsa ruwa, ni ma sai in zo nan mu kwanta." Da to kawai ya amsa ya gyara zaman shi, idon shi a kanta har ta fice a ɗakin. Shiru yana dafe kanshi da ke sara mishi, kamar wasa bacci yayi awon gaba da shi a wajen nan. Fasa komawa ɗakin ta tayi, ta nufi hanyar fita zuwa wajen su Ummu. A nitse shugaba ta ce,
Ba ki da buƙatar sai kin duba su. Ki je ki ji da Sagir yana gab da fara mafarkin shi na ƙa'ida.
Cak Momi Jamila ta dakata da niyyar fita da take, ta juya sumsum ta koma sama. Ruwan da shi ne ruwan shan Daji Sagir ta ɗauko ta sauko ta fasa yin komi ta koma ɗakin. Duk da ya fara bacci hakan nan ta tashe shi ta bashi wannan mugun ruwan da ke taimakawa wajen mantar da shi kowa da komi nashi mafarki. Sosai Safiya ke juye-juye tas aka gama gaya mata yadda za ta taimaki Ismat ba tare da Momi Jamila ta gane ta ba. Tunda ta farka ta tashi zaune ta yi shiru tana ƙara hasko fuskar matar da ke nuna mata yadda za ta yi ta taimaka musu. Gani take kamar ta san fuskar matar nan. Haka ta zauna ta yi ta tunanin inda ta san fuskar matar da ke cikin mafarkinta. Har ma ta haƙura tunda ta kasa ganowa, can ƙwaƙwalwarta ta hasaso mata Ummu. A bayyane ta ce, "Ummul Khairi." Da sauri Safiya ta sauko daga kan makeken gadonta, fitowa ta yi ta tura ɗakin Momi Jamila a hankali. Leƙawa ta yi ta gabata na, saukowa ta yi ta nufi ƙofar ɗakin da suke. Tun kafin ta ƙarasa ta ji munsharinta alamar baccinta ya yi nisa. Cike da ƙwarin gwiwa ta tunkari ƙofar da za ta fitar da ita daga falon ba ko tsoro. A hankali ta cire locks ɗin jikin ƙofar ta fito. Haka ta rinƙa ratsa ciyayi da kuma shuke-shuken da ke wajen ba ko ɗar a ranta. Cikin bacci Momi Jamila ta ji saƙon gaggawar da aka kaɗa mata. A firgice ta sauko ta fito daga ɗakin tana niyyar haurawa sama. Ganin ƙofar falo a buɗe ya sa ta nufi ƙofar ita ma. Ga mamakin ta Safiya ta hango tana sando cikin duhun flowers da kuma bishiyu tana nufar inda ta san ba wani mahaluki da ya isa ya je wajen nan. Da sauri ta bi bayanta cikin sanda ta ga inda za ta. Sam Safiya bata ji tahowar Momi Jamila ba, haka ta yi ta ratsa ciyayin nan tana wuce su. Duk duhun da kuma shirin da garin yayi bai dame ta ba, burinta kawai ta saka Ummu a idanunta kafin kamannin matar da ta gani a mafarki ya ɓace mata. Ajiye kafar da za ta yi ta ji an sakar mata wani azababben cizo a agararta. Mancewa da inda take ta yi, ta taƙarƙare ta yanka ihun da sai da ya farkar da mutane da dama da ke cikin gidan. A guje Momi Jamila ta ƙarasa inda Safiya ke riƙe da ƙafarta tana yarfa hannu a gigice. Da hannu Momi Jamila ta damƙi ƙafar, duhu ne wajen so bata ga komi ba. Da ƙyar ta saɓa ta ta janyo ta daga wajen. Bata dire ta ko ina ba sai ɗakin ta. Fuska a ɗaure ta saka baki ta zuƙe dafin kunama da ta cije ta. Toilet ɗin Safiya ta shiga ta zubar tukun ta ɗauraye baki ta fito. Ɗaure mata ƙafar ta yi tukun ta tsaya a kanta, fuska a murtuke ta ce, "Uban me ya fitar da ke cikin daren nan? Sannan ubanki kika ajiye da kika yi can bayan gida?" Ɓata fuska Safiya ta yi ta kalli Momi Jamila da ta haɗe girar sama da ƙasa ta ce, Tunowa na yi ban ba mu shukar da aka sa mu yi a makaranta ba ruwa, kuma tican mu ta ce mu rinƙa bata ruwa sosai. Shine fa na tuno a cikin bacci na je zan bata ruwa. A kaikace Momi Jamila ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, Safiya na lura da ita. Cikin tausayawa Momi Jamila ta zauna kusa da Safiya, kama kafar ta tana kallon ɗaurin da ta yi mata. Cikin lallashi ta ce, "Me yasa kika kai shukar can wajen? Duk filin gidan nan bai ishe ki ba sai kin je inda wani abin zai cutar min da ke." Bata jira cewar Safiya ba ta ci gaba. "Kar ki sake gangancin zuwa wajen nan, akwai macizai da kunamu a wajen. Musamman nake sa a sake su, kin ji ko?" Gyaɗa kai Safiya ta yi tana wani ƙara shagwaggwabewa, ita kuma tana ta shafa kanta tana lallashi. Sai da Mami Jamila ta tabbatar da Safiya ta koma bacci tukun, ita ma ta kwanta a gefenta ta ci gaba da baccinta.
To, ƴan uwa masu sauraro, haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Ku har kullum kullum.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin
samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.